Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Concert da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zuwa muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, da kuma Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, sai Kalifat FM da ke Sokoto, da Nagar FM da ke birnin Kebbi, har ma da Bayawuri FM da ke Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, za mu fara ne tattaunawa a game da gargaɗin da cibiyar nan da ke bayar da shawarwari kan dokoki da kuma ƙungiyoyin fararen hula ta yi a game da yadda ta ce ya kamata a kawar da duk wasu batutuwa na neman a dinga amfani da addini ga siyasar 2027. Sa'annan 'yan Najeriya kuwa suna ci gaba da bayyana ra'ayinsu ne a game da yadda wato matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka wurin yin watsi da kiraye-kirayen da gwamnonin arewacin Najeriya suka yi na neman a dakatar da batun aikin haƙar ma'adanai a arewacin Najeriya na tsawon watanni 6. Ita kuwa rundunar 'yan sandan Najeriya tana neman gamsassun hujjoji ne akan zargin da mai yawan sharhi akan hanyar sadar zumunta, wato Martin Vincent Otse, wanda aka fi sani da suna Very Dark Man, ya yi, wanda ya ce jami'an 'yan sanda suna taimakawa wajen yin garkuwa da mutane da kuma tallafawa ayyukan da ake aikatawa na ta'addanci a ƙungiyar jami'an tsaro da ake ajiye su a sassan ƙasar nan. Da yawa cikin shirin kuwa muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan al'amura ne da kullum. Sannan kuma Madina Dauda na Dabo, wadda ce shugabar wakilan Muryar Amurka da ke nan ƙasa Najeriya. A kusa da kuma akwai Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda shine shugaban jaridan ta Dillaliya wadda ake bugawa a Kaduna. To amma haka mun jima cikin shirin, ana cewa kasance tare da mu domin jin abin da bitar shirin namu ne ta kunsa.
Demokuraɗiyya dai tsari ne wanda yake baiwa al'ummar ƙasa dama su tsaya wajen neman wani matsayi na siyasa ko kuma su zaɓi waɗanda suke so bisa ra'ayinsu. Duk da cewa wannan ra'ayi ne wanda ake baiwa al'ummar ƙasa ɗaukar shi, al'amarin dai yana fuskantar ƙalubale da dama tun lokacin tsayuwar demokuraɗiyya a ƙasarmu Najeriya tun a jamhuriya ta farko. Ana kallon demokuraɗiyyar Najeriya dai ta sha fuskantar ƙalubale da ya shafi ɓangaranci, addini da kuma ƙabilanci, wanda masana da dama suke bayyanawa a matsayin babban ƙalubale ne ga ci gaban demokuraɗiyya, wanda kuma ya samo usuli har yanzu ake ci gaba da fuskantar wannan matsala. Duk lokacin da zaɓuɓɓukan ƙasar nan suka taso, a lokacin ne za ga malaman addinai suna fitowa gaba gaɗi suna bayyana ra'ayoyinsu, yayin kuma da sauran shugabanni da 'yan siyasa suke yin amfani da wasu malamai da kuma wasu al'ummar ƙasa, kai wani lokacin ma akan yi amfani da jami'an tsaro har ma da jami'an hukumar zaɓe domin a ga cewa an kawo wa dimokuraɗiyyar rauni. Duk kuwa da cewa dai Najeriya ta samu nasara wajen dawo ta farkin dimokuraɗiyya tun 1999 har zuwa yanzu, ba tare da fuskantar katsan Landan ko kuma juyin mulki ba da sojoji kamar yadda aka saba gani a baya. Har yanzu dai ana kallon dimokuraɗiyyar a matsayin tamkar jaririya, kuma dimokuraɗiyya ce da take cike da ƙalubale da dama wanda ya shafi ɓangaranci da addini. Wannan kuwa ya fito ƙarara ne ma a zaɓen da aka gudanar na 2023. A lokacin ne al'umma suka fito ƙarara suka fara nuna damuwarsu a game da tikitin nan na takara na musulmi da musulmi, inda wasu suke kallonsa a matsayin wani al'amari da ya gurɓata tsarin demokuraɗiyyar ƙasa. Wannan zaɓen da ake shirin gudanarwa kuwa a 2027, tun a yanzu al'umma sun fara ci gaba da bayyana irin wannan ra'ayoyi. Wasu kuwa suna ganin zaɓen musulmi da musulmi al'amari ne wanda aka yi shi a baya kuma bai haifar da ɗa mai ido ba. Da haka tsarin ya kamata a ba da ƙarfi wajen duba cancanta ga dukkanin 'yan takaran. Wani mataki da wasu malaman addini suka ɗauka kuwa wajen nuna goyon bayansu ga ɗan takara mai ci a yanzu, wato musulmi da musulmi, yayin da aka yi wani taro a Jigawa da kuma jihar Filato. Wannan taron dai da aka yi na jihar Jigawa ya tayar da ƙura, yayin da wasu ke ganin wani ɓangare na mabiya ɗariƙar Izala ɓangaren Jos sun yi taron ne kuma sun karɓi maƙudan kuɗaɗe, musamman ma daga cikin wasu daga cikin manyan jami'an gwamnatin nan.
Da sunan gudunmawa domin gudanar da wasu ayyuka da ya shafi ibada. Wasu har anan suka nuna goyon bayansu ga gwamnati mai ci a yanzu. Wannan ne sa ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran al'umma suke ci gaba da yin kiraye-kiraye da kaucewa duk wani al'amari da zai nemi kawo yin amfani da addini ko kuma siyasantar da shi ga tsarin demokuraɗiyya. Haka cibiyar nan da ke wayar da kan al'umma da kuma sa ido akan dokoki, ita ma ta fito ƙarara ta gargaɗi al'ummar ƙasa da su guji siyasantar da addini, su kuma yi dukkanin mai yiwuwa wajen kauce duk wani al'amari da zai nemi yin amfani da addini domin kawo ruɗani ga demokuraɗiyyar ƙasa, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake fuskantar zaɓe a 2027, yayin kuwa da gangamin yaƙin neman zaɓe ya fara kankama. Da haka dai muna ganin lokaci ya yi da ya kamata al'umma su kawar da bambancin addini, ƙabilanci ko kuma ɓangaranci ga tsarin dimokuraɗiyya. A ringa tsayawa ana duba cancanta da kuma zaɓen shugabanni na gari waɗanda za su kawo sauye-sauye da kuma ci gaba a mulkin da za su gudanar domin ci gaban al'ummar ƙasa baki ɗaya.
To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun fahimci abin da bita take magana a yau. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da irin kiraye-kiraye da kuma irin matakan da wasu malaman addini suke ɗauka wurin ƙoƙarin yin amfani da addini ga zaɓen 2027 da ke tafe. Duk kuwa da a yanzu haka kiraye-kiraye da ya fara fitowa daga ƙungiyoyin sa kai daban-daban a ƙasar nan.
A ɓangare na, ni ina ganin baya daga cikin tsari na dimokuraɗiyya. Wannan wani abu ne daban da ya shafi ɓangaren addini. Idan kana da gurin da za ka kira mutanenka ko ka ja hankalinsu abin da ya shafi addini, wannan ko, amma harkar siyasa wata harka ce daban ta neman rayuwar duniya, wanda idan kana ganin wani abu da ake na kurakurai a ciki, to ya kamata ka ja hankalin su masu mulki ɗin ko kuma su shugabannin, ka gwada musu wuraren da suke da kurakurai domin su gyara. Domin Najeriya ƙasa ce dunƙulalla wanda ta haɗa addinai da al'adu daban-daban. Daga ɓangare na, ni ina ganin babu dalilin da zai sa malamai su shiga da ra'ayinsu ko su ja hankalin mutanensu saboda zaɓen wani don buƙatar su ta musamman.
To, kamar yadda ni tunanina yake nuna min, tsakani da Allah, dukkan wani malami da yake Najeriya ƙasarmu, abin da ya dace da mu illa irin malamai su haɗa kanmu abin da ya shafi ɓangaren addini. Yau inda ɓangaren siyasa ko shawara suke so su bayar, in su nuna mana da cewar mu yi abin da za mu ringa yin ta mu matasa siyasa a sannu don kare mutuncinmu da bisa na bayanmu, amma ba su ringa cusa mana ra'ayin lalle lalle ga abin da ya kamata mu zaɓa ba. Hatta har a ringa nuna mana cewar in lalle ba mu zaɓi wani ba, abu ne da ya kama wani kuskure a gurinmu. A'a, wannan ba shi ba ne. Addini shi ya kamata su cusa mana cewar lalle mu tsaya akan addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma lalle cusa mana ra'ayin siyasa ba wani abu ne da ya dace a ga malaman ƙasar mu Najeriya ba. Banda abin da ya dace da mu, su ja hankalin matasa mu haɗa kanmu don mu zanna lafiya ƙasar mu da mu da shauran addinanmu daban-daban.
To gaskiya dai, ni dai magana ta abin da na duba, malamai ya kamata su riƙe matsayinsu na malamai, saboda shi an ce harkar mallantaka ta ba bai yiwuwa a sako ta a haɗa ta da siyasa. Don saboda siyasa tana da wani abu, tana da tozarci da cin mutunci da dai sauransu. Sannan a girman malamai da matsayinsu, suna warasatul anbiya, bai kamata a ce su shigo kuma ana musu wasu abubuwa da ba su dace ba, musamman a nan Najeriya.
To madalla, ta bakin wasu 'yan Najeriya kenan a game da zargin da ake a wasu malamai na ƙoƙarin saka addini ga sha'anin harkar siyasar 2027. To yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin. Domin gadi bari mu fara da wannan gargaɗi da ta wannan cibiya da ke bayar da shawarwari kan dokoki da kuma ƙungiyoyin farar hula, wato CISLAC, ta yi, wanda ta fito ƙarara ta yi gargaɗi da a guji siyasantar da addini wato a zaɓen 2027. Wannan kuwa za mu iya cewa biyo bayan irin wasu tarurruka da malaman addini suka yi a kwanakin nan. Mun ga yadda aka yi shi a Plateau a kwanaki kaɗan, sannan kuma an yi kwanan nan a jihar Jigawa, wanda wata ƙungiya ta mabiya wato ta abinan ta ɗan Izala ɓangaren Jos suka yi taron su kuma suka haɗa wata gidauniya suka tara maƙudan kuɗaɗe. To wannan kuɗaɗe duk da cewa dai sun fito daga cikin wasu manyan jami'an gwamnati ne suka fito suka nuna kuma gudunmawa ce suka bayar domin ganin an kafa wata cibiya ta koyar da sana'o'i wanda ita wannan ƙungiya ta kafa. To wannan kuɗaɗe dai da aka fito da su da kuma batun shi wannan jagora da yake nuna goyon bayansa ga batun tikitin nan na musulmi da musulmi ta tayar da ƙura a ƙasa.
Wanda yake kowa yana faɗin albarkacin bakin su. Za mu so mu ji kai me naka albarkacin bakin.
To, Aminu, ni abin da zan ce game da wannan lalura shine wato ita CISLAC, wato ƙungiyar na haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta 'yan kare hakkin fafutukar kare hakkin bil'adama wadda take ƙarƙashin jagorancin Rafsanjani Awal. Ta faɗi magana mai muhimmanci, amma dai kamar zaburar da al'umma ne kawai ta yi. Amma dai ina ganin kamar ta so ta makara. Saboda wannan ƙungiya na san tana nan daram a zaɓen da aka yi na 2023, kuma ta ga irin kai wanda ƙungiyoyin addini suka yi. Kowane yana ƙoƙarin wato ya zarce wani wajen ƙoƙarin tabbatar da cewa an gudanar da zaɓe kusa ga tashi buƙata. Mun ga daidai lokacin da aka fara maganar Muslim Muslim ticket, yadda waɗansu ƙungiyoyin addini musamman na Kiristoci suka yi but, wato suka zagaya Najeriya ƙarƙashin jagorancin Babachir Lawal, tsohon sakataren gwamnatin tarayya, da tsohon kakakin majalisar tarayya Yakubu Dogara, su ne ke kan gaba-gaba wajen ɗawainiya. Sun shiga talabijin, sun shiga rediyo, sun hau jaridu, sun yi kakabi, sun yi terere akan tabbatar da cewa Muslim Muslim bai yi nasara ba. Sa'an nan mun ga yadda wasu ƙungiyoyin addini ko shugabannin addini suka shiga layi, aka shiga wani taro da aka yi inda wasu 'yan uwansu Kiristoci suka yi ta yi musu tofin alatsi ne cewa wannan halartar taron da suka yi ba da yawun Kiristoci aka yi ba. Tun da aka fara magana Muslim Muslim, kowa ya sani a Najeriya siyasa kam an jefa addini ciki. Kuma tun kamun lokacin an san rabon a yi la'akari da addini a siyasa tun zaɓen da aka yi na Abiola, inda aka yi Muslim Muslim, aka zaɓi Abiola da shi da Baba Gana Kingibe a wannan zaɓen. Babu wanda ya ce komai, ba wani Kiristan da ya fito ya ce ba a yi daidai ba, ba wani musulmin da ya fito ya ce yana alfahari cewa an yi Muslim Muslim. Amma lokacin da malamai suka fara ɗanɗana daɗin siyasa, su aka fara cika musu aljihayyansu a lokacin zaɓen Goodluck Jonathan, inda har wani fasto ya fito a Kaduna ya faɗi cewa an ba su kuɗi naira miliyan 700 su raba ƙungiyarsu ta Kiristoci. Lokacin da muka ji ƙungiyar Kiristoci suka fito suna ƙorafin cewa an ba musulmai kaso wanda ya fi nasu yawa. To tun daga lokacin muka gano cewa malaman addini kan yanzu sun koma kodinetoci kenan na kamfen. Kuma kowa ya ga yadda ƙungiyar Izala a zaɓen 2023 da aka yi Muslim Muslim, kowa ya san rawar da suka taka tun kamin ma lokacin, tun zaɓen shugaba Buhari 2015 an ga irin rawar da ƙungiyar Izala ta taka har aka kai ga zaɓen Buhari. Mun ga irin wato turare da tamburan da suka kaɗa wanda ya zuga ƙungiyoyi musamman na musulmai suka taso aka zaɓi shugaba Buhari. Da jin daɗin wannan abin ya sa lokacin Muslim Muslim suka fito suka fi makaɗe, suka fi mai kora shafawa. Yanzu an yi Muslim Muslim, 'yan Najeriya sun ɗanɗana kuɗarsu. Yanzu kowa zai iya ba da labari da daɗi ko ba daɗi Muslim Muslim. Saboda haka 'yan Najeriya sun fara hararan malamai. Mun ga abin da ya faru a jihar Sokoto, mun ga masallacin Juma'a inda aka yi ta nunawa a kafafen sada zumunta an lakkaɗa ma limamin masallaci kashi akan yunkurin tallata wata jama'iyya ga al'umma. Kuma mun ga irin tofin alatsi ne wanda 'yan Najeriya suka fito suna yi ma malamai tun ba a je ko ina ba. Kamun mai nisa, Aminu, akwai wani gyara da nake so in yi ma musamman wani babban malami wanda shine head boyan Muslim Muslim. Ni ina ganin ya kamata, tun da shi malami ne kuma yana da ilimi, mu da muke ba malamai ba, yadda muka jin yana Ambaton kalmomin nan, mu muna ganin kamar akwai gyara. Ni dai ina ganin akwai bambanci tsakanin Muslim da Muslim. To shi wannan malamin kullum ya tashi yana cewa Muslim Muslim. Ni ko na tafi malamai sun ce Muslim azalumi ke. To ya ce Muslim Muslim, mu muna ganin kamar yana cewa azalumi, a zaɓi azalumi da azalumi. Shin wannan malami ya nema 'yan Najeriya talla cewa su zaɓi azzalumai ko a'a kuskure fahimta na yayi? Duk da yake na san ba a cewa bai san Larabci ba. Kila ƙoƙarin turance Larabcin ne ya bi ta Turawa ya ce Muslim. Amma ina mamakin yadda malamin addini yana ƙoƙarin ya ce Muslim Muslim amma ya ce Muslim Muslim. To ina ganin yana gaya ma mutane, idan da Balarabe zai ji, zai ce ana talla azzalumai a Najeriya. Domin Muslim Muslim daban, Muslim Muslim daban. Saboda haka wannan ɗan gyara ne nake so ko kuma tunatarwa, don ban isa in gyara ma malami ba. Saboda ni ba masani ba ne in kai ga magana ilimi, amma dai na san a ɗan gwargwado cewa Muslim Muslim kam ana talla azzalumi da azzalumi, ba ana tallan musulmi da musulmi ba. Saboda haka malamai kila Allah ya maci bakinsu su gaya mana don su tuna mana cewa irin mutanen da suke so mu zaɓa to Muslim Muslim ne. Mu kuma inda Muslim Muslim ne to abin da ɗan dama dama. To saboda haka dai ina tunatar da wannan ƙungiya ta CISLAC cewa an riga an siyasantar da addini a Najeriya, kuma yana da wahala ƙwarai a yi siyasar Najeriya ba tare da an shigar da addini ba. Abin da dai ya rage, ina kuma jan hankalin su malamai waɗanda ke kamfen da suna addini, to su sani fa talakawa fa yanzu kam shirye suke. Don haka duk malamin da ya san da rawani zai yi talla ta siyasa, to ya sa hular kwano ƙarƙashin rawanin shi, saboda na tabbata yanzu talakawa ba za su ƙyale ka don kana malami ka hau mumbari ka tallata musu abin da zai cuce ka, zai cuci jama'a, kuma su ƙyale ka ba.
To Madina, kusan idan muka kallaci yanayin da tsarin yaƙin neman zaɓen ya fara, wannan taro da aka yi dai na Jigawa ya zo a daidai lokacin, ya zo a kan gaba, daidai lokacin da aka fara yaƙin neman zaɓen ne. Yasa kusan ina ganin abu mai fita da ƙura. Sai ake ganin an yi amfani da wannan lokacin ne ita wannan ƙungiya don ta samu a tara abin za ta iya tarawa. Sannan su kuma wasu da suke cikin jami'an gwamnatin za su yi amfani da wannan dama su bayar da abin da inda a da ne kila ko man ba wata buƙata ba lallai ba ne su bayar da ko da za su bayar ba lallai ba su bayar da wato makudan miliyoyin kuɗaɗe irin wannan masu yawa ba. To amma dai ko menene, aiki ne za mu yi ta wani ɓangare na addini. Saboda haka wanne irin tsari ne ka nake gani ya kamata a ce su malamai da suke wasu da suke ganin cewa wannan tsarin siyasantar da addini ɗin nan kamar illa ne ga shi addini kansa, da kuma waɗanda suke ganin a demokuraɗiyan can ma suna gani idan aka shigar da addini ko ƙabilanci shi ma illa ne ga demokuraɗiyya. Wanne irin tsari ke gani ya kamata a yi kowane ɓangare su domin a gyara ɗin?
Magana ta gaskiya, Aminu, Izala da na sani tun zamanin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba Izala ce wacce take shiga siyasa ba. To yanzu waɗanda suka zo suke ƙoƙarin siyasantar da ita, ni ba zan yarda cewa ƙwararrun 'yan Izala ne su ba, domin ba darasin da aka koya musu kenan ba. Kuma wannan mataki da suka ɗauka a yanzu ya kamata cece kucen da ya biyo bayan wannan taro na Jigawa, duk da cewa yawancinsu suna fitowa ne yanzu su ga cewa mutane ba su ji daɗin abin ba, suke neman su fidda kansu daga cikin hujjojin da ya sa suka yi taron. Yawancinsu sun fito sun ce su ba a gaya musu dalilin taron ba. Kawai kana zaune a gidanka a matsayinka na malami sai a gayyace ka a ce taso ka zo Jigawa, ba a baka hujjar dalilin da zai sa a kira ka ba, kuma ka zo. In ka zo kuma kila za a miƙa ka ga 'yan kidnapping ne fa. Dole ka yi bincike ka san menene abin da zai kawo ka. A yanzu, Aminu, ni abin da na lura shine cewa an kawo siyasa, an kawo addini cikin siyasa.
Kuma wannan ya riga ya rarraba kawunan 'yan Najeriya fiye da yadda kake tsammani. Idan an yi ƙoƙarin cewa yanzu za a dawo ne a yi haɗin kan da ake da su a da. Mu ɗauki zamanin kamfe na shekara 2015, 2019, gaba ɗaya mu a Najeriya nan a lokacin fa ba wani ɓangaren addini nan manya guda biyu da ke shiga siyasa, ka ji su ma suna cewa a'a mun goyi bayan wani, a'a ba mu goyi bayan wani ba, babu su a lokacin. Ƙarfin wannan abin ya fara ne daga shekara 2023 da aka fito ake cewa Muslim Muslim. Karon farko, idan ka tuna, har Sheikh Ibn Uthman na Kano ya yi bidiyo yake ta faɗa cewa yanzu ne ake Muslim Muslim, ai an yi Muslim Muslim a baya, an kuma yi Christian Christian a baya. Da ba wani ɓangare cikin manyan addinan nan guda biyu suka yi suka a kai. Ya kawo su batun su Zik ne, ya kawo batun su Ironsi, ya kawo batun su marigayi MKO Abiola da Baba Gana Kingibe. A duk lokacin da aka yi wannan ba wanda ike tunanin rarrabewa ta ɓangaren addini a Najeriya. To a yanzu shekara 2023 da wannan abin ya zo har ya ƙarfi har ya ƙamari, har aka wayi gari ma limaman Kiristoci suka ce yanzu da kansu za su fita su je su samu Tinubu su kai mai kuka. Sun kai mai kuka. Da farin farko da suka yi suka akan Muslim Muslim, sai suka ga abin da Tinubu yake yi ma na kyautata musu ne su Kiristocin. Sai suka da suka ce suna goyon bayansa, suna goyon bayansa. To rarrabe wannan gaskiya 'yan ƙasa, ni kiran da zan yi shine a riƙa sara ana duban bakin gatari. Malaman addinan duka biyu masu ƙarfi a ƙasa su fidda kansu a wani abu da ya jiɓanci siyasa a Najeriya. Idan ana so ƙoƙarin da mu muke yi a wannan zaure na tabbatar da an samu haɗin kai a wannan ƙasa tamu domin a samu zama lafiya. To dole ne masu wa'azi kai ko ƙwararru ne ko waɗanda ba su iya ba ne irinmu nan, to wallahi tallahi su koma ga Ubangiji su yi abin da suka yi alƙawalin za su yi na haɗa kawunan al'umma. Domin rarraba ƙasar a yanzu dab da lokacin da za a yi zaɓen nan ba ƙaramin rashin nasara ba ne a gare mu. Duka addinan biyu, gaskiya fi sabilillahi. Waɗanda suka je wajen Tinubu sun fito sun faɗa abin da suka gaya mai da amsar da ya ba su. Yanzu wayannan da suka yi taro a Jigawa sun fito sun karanta mana jawabin bayan taro da ba wanda ma ya gane abin da ake nufi. Saboda haka dole ne su sake gyara idan suna son a kimanta su a wannan ƙasa a girmama su. Su sake gyara ƙwarai da gaske. In suna da wakilai da za su haɗa wayanda suka san ciwon kansu, suka san ciwon al'umma, suka san abin da ya kamaci al'ummar Najeriya cewa zaman lafiyan nan shine muhimmi. To su sake komawa su je su samu shugaban ƙasa su gaggaya mai abubuwan da ya dace su gaya mai irin koke-koken da suke ji wurin al'umma. Ni shawarar da zan baya kenan.
To gamawa, kusan mun riga mun sani a demokuraɗiyyar Najeriya kusan a jamhuriyoyi da aka yi na can baya. Duk da a wancan lokacin mun san za ga yawanci siyasa ta fi ga ɓangaranci ko kuma ƙabilanci. To amma wannan karan sai ga bayan wayannan ɗin ɓangarancin da ƙabilancin sai kusan addini ne ma yake nema sanya fi tasiri ga sha'anin harkar zaɓen. Kuma masana da yawa suna ganin cewa kamar haɗari ne ga ita kanta wato haɗin kan Najeriya da kuma demokuraɗiyyar. Suna ganin lokaci yayi da ya kamata a ajiye wannan abubuwa duka a gefe, tunda siyasa ake, a ba da ƙarfi ga duba ga cancanta, waye zai iya, wa zai kawo canji a ƙasa, waye zai yi abin da zai haɗa kan duk al'ummar ƙasa su yaba. Kusan shi ne abin da ya kamata ce a ba da ƙarfi a kai. Kana ganin anya lokaci bai ƙure ba da za a yi nazari a tantance abu wannan tsarin don a samu fita ga ƙasa kuwa?
Malam Aminu, lokaci ya ƙure, ba yadda za a cire addini a harkokin siyasar Najeriya, kai dai a ce ya yi amfani da addini ta hanyar haɗa kan 'yan ƙasa. Na farko ka nuna wane ne gwaninka, in ka ga dama yana addininka ko kuma bai addininka.
Ga wanda zai yake karatu, in ya karanta littafin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Where I Stand, ya taɓa cewa ya je Lagos ƙoƙarin ya ga Tafawa Balewa, bai samu ganin su ba. Tafawa Balewa ce su sadu a Bauchi, ya je Bauchi bai gan shi ba. Ƙarshen ta da har aka yi juyin mulki, ya ce inda ya gan shi abin da yake so shine a kafa ma'aikatan addini. In ka tuna, shi lokacin mai ba Sardauna shawara ne ta fuskacin addini. Shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya haɗa sideways da zama Grand Kadi. Sa'annan kuma da aka zo jamhuriya ta biyu, akwai wani malami da yake Shagamu, ana ce masa Mai Ɗan Koko, ya taɓa cewa ya ga GNPP a Alkur'ani. Sannan wani fasto shi ma ya zo ya ce ya ga Aulo a cikin Bible, ya ambaci wata sura a Jeremiya, kazan suna Aulo Jeremiya ne asalinsa. To, amma duk lokacin abun bai tasiri ba, domin saboda kiraren da za su hasa wutan a ganta sosai ta dafa abin da ake so ta dafa ba su da yawa lokacin, ba waɗannan ƙungiyoyin. To kaga da waɗannan ƙungiyoyi suka zo, sai suka zama su ne kamar man da ke hura wannan lanta ɗin, ko kuma wanda a ci balbal ɗin take huruwa. An taɓa jin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi an tambaye shi, don lokacin kamar Rediyo Kaduna na zuwa su tambayi maluma, me kace matan aure ba su fito akan zaɓe? Sai ce a ya kamata a fito. To lokacin da ɗan giwa je ya same shi, ya ce, alga ta malam, me za ka ce duk da yake kai ba ɗan siyasa ba ne? Sai ce, a wannan kuskure, bari in gyara maka, ni ɗan siyasa ne. Har ma a lokacin ya ce siyasa ta fi sallah, wanda malaman ɗaya ɓangare na ɗariƙa suka yi ta iya maɗiɗi da wannan. Sannan kuma an taɓa ji Malam Ɗayar Bauchi, duka dai Allah ya ji kansu, ya ce idan ɗan ɗariƙa bai ga ɗan izala ba, sai ya ga ɗan bai ga ɗan ɗariƙa ɗan wansa ba, sai ya tsaya ɗan izala ya tsaya da Kirista, to ya zaɓi Kirista ya bar ɗan izala. Wannan tabbas an irin wannan abun. Ya ce domin shi ɗan ɗari Kirista ya san kai musulmi ne, shi kuma ɗan izala bai yadda kai musulmi ba ne. So saboda haka wannan ƙungiya CISLAC take da suna, wato kamar yaro ne, ɗanka ne ya yi laifi kake kwaɓansa, ba wai ka san ba zai sake ba, zai sake. Amma dole ya zamanto ana jawa masu addinai linzami, ana gaya musu cewa ya kamata su yi nesa da irin waɗannan kalamai, musamman a lokacin da za su iya jawo matsala. Kwanakin ba a wancan zaɓe da ya gabata, an ji a ɗan takarar jam'iyyar NDC na yanzu yana mitin, yana magana ta waya wanda aka sato da wani fasto, wanda shi fasto yake ce masa wannan crusade ne. In an san crusade, yaƙin crusade, yaƙin salibiya kenan, wato yaƙin da aka yi tsakanin musulmi da kirista. Shi kuma ɗan siyasa gashi da kwaɗayi kaman ƙuda, duk inda ya ga zai samu ƙuri'a can zai je. Saboda haka in ya je wajen masu addinin sa ya ce shi a zo a taimake shi domin ya taimaki addininsa. In ya je wancan ma zai iya cewa to fa mun san ana danne ku. Misali, Abubakar Rimi ya je Sokoto yana kamfen a jam'iyyar, ya kai Zik ya tallatar da shi, inda yake cewa Shehu Shagarari, na ga har yanzu bidiyo din yana yawo. Ya ce da ya je can ga Nnamdi Azikiwe Kirista yana zaune, ɗan ɗariƙar Katolika. Sai ya ce ana ce jam'iyyar mu ta NPP jam'iyyar Kirista ne, to wannan ƙarya ne. Ya ce waye shugaban jam'iyyar NPN? Sai aka ce Akinloye. Ya ce Akinloye musulmi na? Aka ce a'a. Ya faɗi matsayin Akinloye a musulunci. Sai ce ka yana ma tambaya, wane ne ya kawo Fafaroma ƙasan nan ya cire hularsa? Sai Rimi ya cire hularsa. Ya ce ya cire hularsa, Fafaroman ya cire masa albarka. Sai aka ce Akil, aka ce Shagari, Shagari. To Azikiwe bai ma ji maganan da kyau ba, sai ya tambaye na gefensa me yake faɗa, da ga ma sai fashe da dariya ya tafi. Kaga addinin sa fa aka taɓa. Saboda haka ɗan siyasa in ta zo ta neman ƙuri'a babu ruwan sama da batun addini. Su waɗanda suke tallata su su ne suke damuwa da batun addini. Gashi dai an yi Muslim Muslim ticket, to amma me aka fasa wanda ya saba da addinin musulunci, ya saba da addinin Kirista? Me aka fasa? Babu abin da aka fasa. Saboda haka dokoki daban, a waɗanda suke tafiyar da dokokin daban. Ko wata rana a Najeriya sai ba guje wanda ba ruwansa da addini ya zo ya zama shugaban ƙasa. A Lagos State zamanin Buhari an samu gwamnan da aka naɗa shi gwamna. Aka zo an ji sunansa Mudasiru, ana so a bashi Alkur'ani, ya ce a'a, ya ce shi yana bautata wa alƙalami ne. Aka bashi alƙalami kuma ya rantse da shi, wanda duk ya sani ya sani, mu ɗaliban tarihi ne. So saboda haka malaman addini ya kamata su nuna addinin a jikinsu, su nuna addinin a mu'amala ɗinsu, su nuna addinin a harcensu, su nuna addini ɗin a Najeriyance Yadda ba zai jawo wa Najeriya da idan ta lalace dukkan mu ba za mu samu kwanciyar hankali ba. Wannan abin da wannan ƙungiya ta yi, ta san ba za a daina shi ba, amma dole ne a samu wanda zai yi wa malamai gargaɗi, ya tara su, ya ce kai ku shiga hankalinku, inda za ku je ɗin nan ba waje ba ne mai kyau ba, ku riƙa taka tsantsan.
To mu gadi bari mu je ga wannan wato ra'ayoyi da yawa da 'yan Najeriya suke ta faman bayyanawa game da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka wajen yin watsi da kiraye-kirayen da gwamnonin Arewa suka yi na batun son a dakatar da haƙar ma'adanai a arewacin Najeriya na tsawon watanni kusan 6. A bisa hujjoji da kamar shi a ministan kula da ma'adanai ya riga ya bayar na cewa ai akwai wasu ma'adanai da ake haƙa kamar a Jos, irin abubuwan da ake sarrafawa da su da kuma na wasu jihohi ma dai ana buƙatar su. Idan aka ce an dakatar da wannan abin, to tattalin arzikin ƙasa da kuma abin da ake samarwa za a ƙara shiga cikin wani yanayi mara daɗi. Saboda haka kai ya kallaci wannan mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka, kana ganin abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido?
Aminu, ni kam da a ce shi ministan albarkatun ƙasa yana ji na, da sai in ce za mu yarda da wannan hanzari nashi, amma sai gwamnatin tarayya ta amsa mana tambayoyi guda shida. Tambaya ta farko ita ce, shin su wane ne ke haƙon ma'adinai a arewa? Su wane ne? Domin gwamnati tana gaya mana kamfanonin da ke haƙon man fetur da sauran ma'adinai, amma har yau ba mu san waɗanne kamfanoni ne, daga wace ƙasa suke, su wane ne su waɗanda aka ba dama su yi haƙon ma'adinai a arewacin Najeriya ba. Gwamnati tana gaya mana irin ma'adinan da take da, amma har yau ba a taɓa gaya mana da wani irin ma'adini da wani iri ne ake haƙo daga arewacin Najeriya ba. Shin zinari ce, azurfa ce, karmatakwa ne, kanwa ce, menene? Ya kamata gwamnatin tarayya ta gaya mana shin menene ma ake haƙowa. Sa'an nan ya kamata gwamnati ta gaya mana nawa ne, tunda yanzu mun san gangan man fetur ko guda nawa ake haƙowa a kowane yini. To a gaya mana ita ko zinare menene adadin da ake haƙowa a kowane yini. Azurfa da sauran albarkatun ƙasa da ma'adanan da suka ce ana haƙowa, lithium da whatever, su kuma menene adadin abin da ake haƙowa a kowane yini? Abubuwan na har yau ɗan Najeriya ba a samun mutum guda, gwamnati bata taɓa fitowa ta gaya mana cewa ga yawan adadin zinarin da ake haƙowa daga Zamfara ba. Sa'an nan a gaya mana shin wannan ma'adanan da ya ce ana haƙowa domin haɓaka tattalin arzikin ƙasa, nawa ne ƙasa take samu daga waɗannan ma'adanai? Nawa ake ba jihohi? Nawa ake ba local government ɗin da ake wannan haƙo? Domin mun ga idan an haƙo man fetur a kudu, akwai abin da ake warewa domin waɗannan jihohin da ake haƙo man fetur a wannan jihohin. Shin su inda ake haƙo zinare da sauran ma'adinai, su ba su da hakke a ba local government da jihohi nasu, koko ana ba su ne talakawa ba su sani? Yana da kyau gwamnatin tarayya ta fito ta wa mutanen Najeriya bayani, musamman 'yan arewa. Me yasa ba a san adadin abin da ake haƙowa ba, kuma ba a san ina kuɗin ke zuwa ba, nawa ne gwamnati ke samu? Tunda kasafin kuɗi muke gani da harajin da ke shigowa a ƙasar nan, amma har yau ba a gaya mana yawan kuɗin da ake samu ta hanyar haƙon zinare da sauran ma'adanai ba. Wato ya kamata a gaya mana kamfanoni nawa ne ke haƙon zinare, kuma da ina da ina ne suke haƙo, nawa ne su, nawa ne ke haƙo a haƙon zinare a Zamfara, kamfani da wani kamfani ne ke yi a Niger, da wane ne da wanne ne ke yi a Nasarawa da sauran wurare. Ya kamata a gaya mana wa ya ba su license, yaushe aka ba su license. Yana da kyau gwamnatin tarayya ta gaya mana 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa. Noma a jihohin da ake haƙon ma'adinan nan, a Kebbi, Niger, Kwara, Nasarawa, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, duk inda ake haƙon ma'adanai a arewa, da noma da ilimi yana so ya kuce, yana so ya gagara. Mutanen ƙauyuka da ke cikin daji ba makarantun ne an rufe.
Noma ya gagara, an kori mutane daga garinsu. Shin akwai wani tsari da gwamnati ke yi domin ta biya mutane kuɗaɗen gonakinsu da gidajensu da aka kore su don a yi wannan haƙon ma'adinai? Sa'an nan me yasa ana haƙon ma'adinai amma noma ba shi yiwuwa? Me yasa gwamnati ta ba da kariya, ma'aikatan tsaro suna kare masu haƙon ma'adinai, amma ba a kare makarantun ne da gonaki da rayukan mutanen da ke wannan yanki? Shin ana nufin waɗannan ma'adinan da ake haƙo da kuɗin da aka ce wai ana samu sun fi rayuwa da ilimi da walwalar ɗan arewan da ake yin wannan abun a yankin su? Idan gwamnati ta ba mu wannan bayani, aka amsa waɗannan tambayoyi, to mun yarda a ci gaba da haƙon zinari, babu damuwa. Amma yanzu babu wanda ya san amsa wannan tambaya a Najeriya. Kuma gwamnonin nan sun zo sun nemi, duk da dai su ma ana zargin waɗansu suna haƙon zinari, suna haƙon waɗannan ma'adinai. An sani, in ba su san an sani ba, ni ina gaya musu an san suna yi. To don haka yana ɗaya daga cikin munafucin gwamnonin Najeriya na su je su nemi a daina yin abin da su suka san suna da hannu kuma suna aikatawa. To idan gwamnati ta ƙi dainawa, ta ce ba za ta daina ba, to ta fito ta wa mutane bayanin amsar waɗannan tambayoyin da muka tambaya.
Tun na ganin a Madina, kan mu saurari amsar da su gwamnatin za ta ba da. Bisa naki nazarin da kika yi akan batun aikin haƙar ma'adanai ma a nan arewacin Najeriya. Tuntuni wasu na kallon a matsayin kamar shine ummul aba'isin ƙalubalen tsaro ma da ake fuskanta a ƙasa. Shi yasa wasu ke ganin cewa dakatar da shi ɗin kamar akwai wata kafa ce ko kuma wata hanya ce da za a iya bi domin a ga an magance wannan matsalar. Muddin kuma aka ci gaba da haƙar ma'adanan, ba a san me zai faru ba. Da haka me zaki ce?
To Aminu, idan an duba wannan ai yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ƙasa ta tsinci kanta a ciki, na cewa masu haƙan ma'adanan nan ba lasisi, ba wani dalili, ba wani masaniyan gwamnati. So nawa wurin da suke haƙan ke rabtawa da su, mutane su mutu birjik a wannan ƙasa, ba ka jin wani mataki da gwamnati ke ɗauka. Saboda Allah, Aminu. Ai wannan abin duba ne sosai, domin me? Ubangiji Allah ya wadata mu da waɗannan ma'adinai ai don mu taimaka wa kanmu ne da su, ba wai don a saka wa mutane su riƙa zuwa suna haƙo, suna ƙoƙarin azurta kansu inda ma wahala suke sha, ji yadda suke ɓata wuri. Da ya kamata a ce abu ne da za a yi shi a bisa tsari. Ai ba Najeriya kaɗai ne mai ma'adinai ba, a wasu kuma wasu ƙasashe na nan masu ma'adinai ba a jin wa'annan ƙorafe-ƙorafen. Kana ji ne a Afirka ta Kudu cewa ana irin waɗannan matsaloli da ƙorafe-ƙorafe? To wallahi gwamnati ta yi wasa da wannan al'amari. Kuma ta bari ma wasu sun azurta kansu sosai wajen haƙan ma'adinan nan babu izini. Domin ya zuwa yau ban san lokacin da aka ce yau an buɗe ba da lasisi na haƙan ma'adinai a Najeriya ba. Idan gwamnati ta ba da dama na a yi wannan haƙan, suwa da suwa suka samu? Kuma shin idan an buɗe irin wannan kafa na samun lasisi na mutane su je su yi wannan haƙo, ai dole ne a ɗora musu wani ɗan haraji da ya kamata su biya ko na samun wannan lasisin. Sannan kuma in an haƙo ɗin, nawa gwamnati za ta samu a ciki, nawa su waɗanda suka haƙo ɗin za su samu a ciki? Inda ana irin wannan, ƙila ba za a riƙa ƙorafin cewa ana da ma'adinai amma kuɗi ba sa shiga asusun gwamnati ba. Gwamnati ce ya kamata ta ɗau matakai ƙwarara akan wannan abin. Ka dubi yadda aka yi haƙon kuza a jihar Plateau, da wuri gaba ɗaya ya zama gashi manya-manyan ramuka ne, ruwan sama ya taru ya zama kamar wani dam, ya raba gari da gari. Ba wani mataki da aka ɗauka ya zuwa yau, Aminu. Saboda haka abu ne gaskiya laifin gwamnati ne. Laifin gwamnati ne, dole kawai a shimfiɗa sharruɗa na haƙon nan da yadda za a yi amfani da abin da aka haƙo, shi wanda ya haƙo nawa zai samu, nawa gwamnati za ta samu a cikin haƙon da yi. Idan ba a yi haka ba, idan ba a yi haka ba, Aminu, to wallahi ba za mu fasa jin ƙorafi da koke-koke da rasa rayukan mutane wajen haƙan nan ba da ake yin shi barkatai babu wani dalili. Gaskiya abin da nake hange kenan.
To gama kusan batun aikin haƙar ma'adanan tintin ake kira ga gwamnati ta zo ta yi tsari mai kyau wanda yake idan aka bunƙasa ɓangaren ma za a yana ma iya manta da batun abin da ake samu ga albarkatun man fetur, domin wasu masana suna ganin cewa abin da za a samu ga harkar ma'adanai a Najeriya idan aka ba abin kulawa da ta kamata kuma aka yi abin da ya dace, sai Najeriya ta gane cewa a da asara take ta faman yi saboda ɗimbin albarkatun da ke wannan ɓangare. Saboda haka kana ganin me ya hana ita gwamnati tunda ta fahimci wannan abin ta kasa yin abin da ya kamata domin a yi abin da ƙasa za ta amfana ba wasu tsirarin mutane ba?
Aminu, akwai siyasa a cikin al'amarin. Na farko, wato da ya kamata a sa musu kusan doka ɗaya da man fetur. To amma kuma a shi man fetur in ba da hannun ƙasashen waje ba, ba za ka iya haƙo shi ba. Wato in ba da hannun ƙasashe manya, ko da ke yanzu muna da indigenous company da yake haƙan man fetur, wato wanda yake Bini kenan. To amma kafin a same shi sai da aka yi doguwar tafiya. To amma shi ma'adinai wato kowa na iya zuwa in ya iya yadda ake haƙo shi haƙo shi. To ka kenan aka ce za su bi irin ƙa'ida guda ɗaya, to za a samu matsala. Za a samu matsala ta fuskacin a waɗanda suke ɗiba ɗin. Za a samu matsala kuma ta fuskacin gwamnati ta samu mai kamata. Kaga yanzu akwai rig na tono na haƙo mai. An san in yi aikin awa kaza zai haƙo ganga kaza. To ka ko wannan ko ba a sani ba, misali in ka je local ba a san yanda za ka ci sa'a kawai ka je nema kuma ka samu mai yawa. Wani lokaci kuma ka wahala kana yi tun da safe har yamma baka samu ba. To dokokin sai zai zama ba iri ɗaya ba. Amma a wannan gwamnatin na ji kamar suna cewa za su yi gyara. Sun sa ma kusan lasisi na a baka a fili na haƙan wannan abun za ka ba da miliyan 500. Ban san ko sun fara in tabbatar da shi haka nan ba. Amma inda damuwar take shi ne in aka ga block na mai oil wanda suke cewa oil block, dole ka je ka samo abokanai daga waje, partners wanda za su kawo rig a riƙa haƙa wannan mai ɗin. To shi kuma wannan fa, wannan cikin lokaci kankani za ka je ka nemi partners. Shi na mai yana ƙarƙashin federal government ne, shi kuma na ma'adinai yana ƙarƙashin state government ne. Amma federal government za ta iya baka lasisi don waɗansu abubuwa kamar bilateral trade tsakanin ka da wata ƙasa. Misali in ka je za ka fidda ma'adinan za ka biya gwamnatin tarayya haraji da sauransu da sauransu. To waɗansu abubuwa ne dai da sojoji ya kamata su yi wannan abin su fayyace komai da komai kafin su tafi su miƙa a farar hula. Mafiyan abubuwan da sojoji suka kasa yi, to in an zo lokacin farar hula bai yiwuwa domin siyasar tana da faɗi kamar ƙirƙiro jiha misali. To abin da yake ƙoƙarin ce shine su wayannan gwamnoni ina jin mahangan da suka duba ta wajen tsaro ne, suka ce idan an dakatar da wannan abun to kuma za a samu natija. Suna ganin cewa idan gida ya kama wuta uwar gida na iya fitowa ko ba ta da zani don ta ceci kanta. Ina ga Hajiya mai kina da. So shi kuma mai girma minista yana ganin cewa lallai fa a kar a yi baya ba zani, wato abin da yake faruwa kar kuma a zo a katsewa waɗansu mutane, wato ai jiba an kaɗanya wanda ya nuna da wanda bai nuna ba ma duk ya faɗo. Waɗanda suka biya gwamnati kuɗaɗe suna yin wannan abu a bisa doka su kuma a hana su. Wanda dama wancan mai yi ɗin wanda ake damuwa da al'amarinsa dama bai biya gwamnati ko kwabo ba. To saboda haka dai wani abu ne tsakanin gwamnonin arewa da ita da shi mai girma minista da yadda suka hanga, kuma mu masu sharhi da akwai inda muke hangan al'amarin. In dai dan a dakatar da rigingimun da ke faruwa ne na rashin tsaro, to lallai dakatar da wannan abun ma ba zai amfana ba, domin su masu hana kwanciyar hankalin nan sun riga sun shirya, ba irin wannan shiri ne zai hana su ba. An nemi a yi irin na Janar Savimbi a Namibia, kaga bai yiwu a nan ƙasan ba, sai aka bullo mata da irin nata, wato ita Najeriya, sai ya samu 'yan ƙasa ne waɗanda ake zaune da su suke hana mutane sakat domin su wawaitar da hankalin mutane, su ɗauke hankalin mutane, sannan a je masu ɗiban ma'adinai su je su yi aikin da suke so su. To wani abu ne wanda ya kamata gaskiya a zauna gwamnonin arewa a rashin abin da za su ce ko kuma a gani shine kamar option na ƙarshe, to sun faɗi wannan. Shi kuma mai girma minista da yake Abuja yake ya faɗi ya ce wannan ba za ta samar da manufa ba, za ta samar da natija ba. So al'amarin da ya kamata a sake duba wannan abin na iya hana waɗannan masifu da suke damun arewa ko a'a. To wannan dai masana kuma da masana ta fuskacin tsaro Su ya kamata wato mitin ɗin ko kuma shawaran ya wuce tsakanin gwamna da minista na ma'adinai. Ya kamata masu ma ɓangaren tsaro su shigo, a zauna a yi taro, a yi taron bita, a zo a samar da mafita.
Allah ya kyauta. To masu kallon mu da kuma sauraron mu, wato shirin Wutar Daji kenan wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana, wanda ya shafi wato yadda ake sa'insa tsakanin jami'an 'yan sanda da kuma wato kalaman nan da wannan Very Dark Man ya fito ya yi a taron lauyoyi da aka yi a jihar Port Harcourt, wanda ya zargi jami'an 'yan sanda wato da hannu a game da ta'addanci da ake aikatawa a cikin ƙasa Najeriya. Duk wanda sun ce lallai lokaci da ya kamata ya bayyana a gaban wannan hukuma domin ya bayar da hujjojinsa akan wannan zargi. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu tattauna akai.
Wallahi shugabanni ku tuna, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Kaji shirin da ke fashin baki da li'irabin furuci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Kaji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda wani zubin a taɓa alli a gurza washar a gayan wawa da wawuso kankan a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari
maganin kwanzabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To mun gada bari mu duba wannan zare da ake nema a sa tsakanin ɓangaren rundunar 'yan sandan Najeriya da kuma shi Martin Vincent Otse, wanda aka fi sani suna wato Very Dark Man, wanda ke shi fitacce ne, sananne ne akan abubuwan da ya shafi wato wallafa duk wasu bayanai ta hanyar sadarwa ta zamani. A wannan taro da aka yi na ƙungiyar lauyoyi karo na 66 a garin Port Harcourt da jihar Rivers, ya fito ƙarara ya soki jami'an 'yan sanda da cewa kusan su ne ma ta wani ɓangaren 'yan ta'addan, saboda da sanin su da kuma gudunmawarsu ake yin garkuwa da mutane, musamman ma akan shinge da ake ajiye su domin su samar da tsaro a ƙasa. To rundunar 'yan sanda ta ce wannan abu da bai mata daɗi ba, kuma ta ce wannan abu wani yunkuri domin neman ganin an ci mutunci ko kuma an ɓata wato irin shi mutuncin 'yan sanda a idon duniya. Duk wanda irin ɗauki ba daɗin da suke domin su ga cewa sun samar da tsaro a ƙasa, har ma suka ce lallai ne shi Very Dark Man ya je ya bayar da hujjoji a game da wannan zargi da yi musu. Shi kuma ya ce a shirye yake, ba wata hujjoji da zai bayar sai an je kotu. Saboda haka kana ganin me za a yi ya kamata yanzu a yi domin a gano wane ne ya fi gaskiya a tsakanin wannan ɓangarori biyu?
To Aminu, duk da dai mun wuce magana da muka fara ta haƙon zinare, akwai wani abu da nan manta ban faɗa ba wanda lokaci ga wannan lokacin bai bani ɗan dama ba, amma yanzu ina so in shiga cikin maganar 'yan sandan nan in yi ta. Wato mutane da dama suna zargin dalilin da ya sa gwamnatin tarayya ta ƙi ba da dokar a daina haƙon zinare a arewa. Na ɗaya dai an riga an bautar da 'yan arewa. In ka lura yanzu ka je Zamfara da wuraren da ni na je wajajen Bagega da wasu wuraren da ake haƙon zinari, na gani da idanuna, a kashi 90% na mutanen da ke wannan lebarancin haƙon zinari 'yan arewa ne, matasa majiya ƙarfi 'yan wannan yanki, wanda aikinsu kawai lebaranci, su shiga cikin rame su yi haƙo su abin nan. Masu sayan zinarin wato wasu ƙabilu ne daga kudu. Kuma aka je Lagos aka yi ma'aikatar tace zinare a duk Najeriya, a duk Afirka ita ce babba irin ta farko da aka yi a garin Lagos. Kuma gwamnatin tarayya ta ba da kuɗi madadin a yi wurin a yi matatar zinare a inda ake samun zinare, mutanen yankunan su amfana, sai aka bar su da lebaranci, su haƙa zinari su ba Bayarbe ya je Lagos a tace zinare su tafi da arziki, mu kuma su ba mutanen mu kuɗin lebaranci. Kuma mu da zinarin mu, kuma yankin arewa ke da zinarin nan, na ake haƙo shi, yan arewa ke haƙowa, amma iyakacin su a ba su kuɗin lebaranci. Wannan shine illar da wannan gwamnatin ta Bola Tinubu ta yi ma arewa.
Wanda da yawa 'yan arewa ba za su manta da wannan illar ba na kwashe musu tattalin arziki a ba su da lebaranci, kuma har yau ba a taɓa kama ma'aikatan haƙon zinari ba, 'yan bindiga suka kama su aka yi garkuwa, sai dai ka ji an kama mutanen ƙauyen da ake haƙon zinari. Duk wannan wata illa ce da gwamnati ta kau da kai, domin yankin da ake kassarawa yanki ne na 'yan mowa, na 'yan bora. Sai mu shiga wannan tambaya da ka yi ta maganar 'yan sanda. Ina ganin in ba yanzu ba da aka sami wasu hukumomi waɗanda aka yaba da cin hanci da aikata ba daidai ba, ina ganin ai hukumar 'yan sanda sunan kura kam ya daɗe da ɓaci tun tana 'yan ƙarama. Duk inda aka ambaci cin hanci da aikata ba daidai ba a ma'aikata na tsaro, to in baka kawo 'yan sanda ba za a ce baka san komai ba. Idan za su gyara, su gyara. Mun san da duk inda checkpoint shike, hukumomin 'yan sanda daga headquarter ta jiha ko ta local government ko ta ƙasa ana tura wani task force wanda aikinsu su sa ido ga waɗanda ke checkpoint suna sa shinge domin a ga me suke yi, wata waina suke taunawa. Idan suka yi ba daidai ba, za mu ga da yawansu an kakkamo su ana hukunta su. Amma yanzu idan IG na 'yan sanda ko hukumar 'yan sandan Najeriya tana son ta ce Matthew, wato Very Dark Man, ɗan social media nan mai fafatukar 'yancin bil'adama, idan suna son su ce ƙarya yake yi, don Allah su tadda su shiga motar kasuwa su bi hanya daga nan zuwa Katsina, su ga tu'annatin da 'yan sandan Katsina suke yi akan hanyoyi, su bi wuce Katsina su je Jibiya, ko su bi hanyar Dankama su ga inda abin da 'yan sanda ke yi, ko hanyar Batsari a jihar Katsina, ko kuma su bi hanyar Huntuwa zuwa Gusau, da kuma Gusau su wuce Sokoto, su bi wasu hanyoyi na jihar Zamfara, su ga tu'annatin da 'yan sanda ke ma matafiya, 'yan bindiga su addabe su, su dawo hanya babu kyau, kuma 'yan sanda su tare su, su anshi na goro. Ba abin da wai ake zargi ba ne, su bi da idanunsu inda gaske suke su gani, su shiga garuruwa, su je wajen Sabon Birni inda ake da matsalar tsaro, jihar Sokoto, su ga abin da 'yan sanda ke ma matafiya waɗanda ke cikin matsuwa. 'Yan sandan Najeriya sun daina sa ido ga ma'aikatansu waɗanda ke sa shinge, domin ana zargin waɗannan ƙananan ma'aikatan da ke tsaye a shinge suna kai abin da suke ce ma return, wato da sanin manya ake yin duk ɓarnar da ake yi a shingage. Don haka kuma an kama wasu dumu-dumu da irin waɗannan laifuka na taimaka ma masu laifi, amma kuma an nuno a talabijin da social media, amma ba mu ga abin da hukumar 'yan sanda ta yi ba. Don haka idan an zarge su, to su suka ja ma kansu zargi da zagi. In suna so su gyara, 'yan Najeriya za su ce an gyara.
To amma Hajja, idan kika kallaci wannan zargi, kamar inda ita rundunar 'yan sanda ta ce wannan zargi ba zai yiwu a bayar da shi ba tare da hujjoji ba, duk da cewa shi Very Dark Man ya ce akwai gurin da zai ba da hujja. Saboda haka kina ganin me ya kamata ita rundunar 'yan sanda ta yi domin ta wanke kanta daga wannan zargi, ko kuma shi Dark Man ɗin ya yi domin ya tabbatar da wannan zargi al'ummar ƙasa su fahimci inda abin yake?
Magana ta gaskiya, Very Dark Man ba kasafai yake bayanan da bai da hujjoji ba fa. Domin in ka tuna cikin 'yan kwanaki can ma dai da aka riƙa kai shi ana gurfanar da shi gaban kuliya da sauransu, da an gurfanar da shi in ya je ya kare kansa kuma sai ka ji magana ya mutu shiru. To mutumin da bai da gaskiya ya baya irin wa'annan zarge-zargen, kuma ba yau ya fara ba. Saboda haka yanzu mu kawai abin da muke fata mu gani shine idan Very Dark Man ya fito ya irin wa'annan maganganun, su 'yan sanda maimakon su fito suna ƙalubalantarsa a shafukan jaridu, su su kare kansu, su fito su ce ga gasken abin da suka sani. Ai ba abin kunya ba ne in wani ya bincike ya gano abin da kuke ɓoyewa, sai ku fito ku kare kanku. Amma wannan da za a yi fito na fito da rundunar 'yan sandan ƙasa da mutum ɗaya da ke ƙoƙarin kare wai haƙƙin al'ummar Najeriya, ai abin kunya ne ma gare su. Magana ta gaskiya, ni na fi son in ga misali yanzu kai ka zarge ni ka ce Madina Dauda na Dabu ta yi kaza ta yi wane ne, sai in fito in baka amsa a inda ka zarge ni. In ce Aminu, wannan abu da ka faɗi ba gaskiya ba ne.
Ga kaza, ga kaza, ga kaza. Kaga ba sai mun dinga wani kace na ce a shafukan jaridu ba muna kalubalantar juna. Menene rundunar 'yan sanda za ta amfana daga fito na fito da take da Very Dark Man? Menene? Ita ce ya kamata ta fito ta tsaya tsayin daka, ta fito da gaskiyan al'amari. In ya ce kaza ne ba gaskiya ba ne, ku fito da gaskiya. Shikenan sai mutane su fahimta su kuma ji daɗi cewa eh, wani ya yi zargi, wani kuma ya kada kansa. Shikenan. Amma wannan kullum shafukan jaridu, kowace jarida ta ɗauki nata, wannan ta ɗauki nata, a yi ta surutu, sai ma an tafi an je kotu ma ya kunyatar da su, ya dawo kuma ya ta yawonsa. In ya ga wani abun kuma zai ƙara faɗi. Ba zai taɓa yin shiru ba. In suna ganin kamar wannan mataki da suka ɗauka shi zai rufe wa Very Dark Man baki, to wallahi ƙarya suka yi. Shi ba zai taɓa yin shiru ba, saboda ya riga ya ɗau wannan alƙawali, shi fa zai kare talakan Najeriya ko da daɗi ko ba daɗi. Saboda haka su yi wani su ɗau mataki na ƙwarai da mu ma zai sa mu yadda da su, idan har wani ya yi wani zargin ma mu yi ƙoƙarin kare su.
To Gama, duk da cewa lokacin da hararen mu da aka kai ma za mu so mu ji taka shawarar bisa inda ka fahimci abin.
Na farko, wato su 'yan sanda ba yau aka fara zargin su ba. Wato an zargi akwai wanda aka kashe yana taimaka kasurgumin ɗan fashin nan da ake cewa Anini, wanda shi ana ce masa Ayamu. Sannan kuma an samu Mamza, ASP Mamza, shi ma a Kebbi State har aka bindige shi. To ka kenan wannan ba sabon al'amari ba ne, kuma ɗan sanda abokin kowa, dole ya samu zargi. Amma kuma yanzu mai da magana mai yin yama ɗiɗi a shafukan jaridu, to ya nuna 'yan sanda ba su da tabbacin hanyar kare kansu. Abin da aka san su, in ka musu kage, abin da zai ɗauka kage ne, dama suna da ƙarfin su je su kama ka kuma ka tabbatar da wannan magana. Amma barin Darkman a waje ana ta cece ku ce, to wannan ba shi ba ne zai ba da mafita a al'amarin nan ba. Sai dai Allah sauke dai, dama 'yan sandan Najeriya da 'yan Najeriya dama akwai kullalliya tsakaninsu.
To Allah ya sauka da. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin wato na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Muhammad Ibrahim Gamawa wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Madina Dauda na Dabo a nan kusa da ni, sai Sha'ibu Mungadi. Ni Amin Ɗahiru na shirya na gabatar da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai ku kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na Wutar Daji a wannan tasha ta Third Eye Africa TV da kuma gidajen rediyo da dama da muka bayyana da ke arewacin Najeriya, da kuma hanyar sadarwar mu ta zamani ta hada da Facebook da YouTube da kuma Instagram da Twitter da dai sauransu. Da aka nufi cewa mu jima da yawa.